Da muka gudanar da wasan mu jiya a Alliance Française, to yau ne dai babban wasan da za mu gudanar muku da shi. Wannan wasan yau ne za ta fashe, za ta fashe.
Kamar kenan yau ne za ku wasanni a nan Maison de la Culture, kamar gidan wasa na samari da 'yan mata. A ƙarshe nawa ne za ku wasa?
Za mu fara wasanmu daga ƙarfe 8, sai kuma yadda Allah ya da mu, saboda yadda adadin masoya suka zo, yanayin yadda ake tarban mu, haka za mu gudanar da wasa. Idan mun ga yanayin yadda wasa ya kasance, za mu tashi da wuri, amma a san ranmu ba ma so mu tashi da wuri, saboda kamar yadda aka gayyace mu, muna da masoya kuma muna ganin su, kuma muna sa ran za mu gan su, za su zo kallon mu. Kuma insha Allah za mu yi fotuna, za mu yi gaggaisa, a yi mu'amala, a zauna a sha hira ma insha Allah. Tunda soyayya ce ta kawo mu, to za mu yi abin da soyayya har mu gama lafiya.
To Gidado, yanzu kai ka taɓa zuwa Agadez ko zuwan ka ne na farko?
To, a radu Gidado bai taɓa zuwa Agadez ba sai wannan karan. Soyayya ce ta kawo ni, kuma ji ne ana cewa Nijar Najeriya masoya makusanta, Nijar Najeriya alaƙa ba shuta, sai na ce to tunda babu shuta mu ma za mu zo, idan kuma da shuta ba za mu zo ba.
Gaskiya. To kamar yanzu kai Gidado, yanzu kamar wasanni da wajen tsaraba kuka zo Agadez?
Ai irin tsarabar da za mu bayar sai mai kallo ya zo wurin zai gani da idonsa. Abu ne iri-iri, kai har rawa zan yi, zan cashe da rawa a rado a lantile shi ba zai taya ni.
Kamar kai Gidado mutum ne a cikin shiri na Daɗin Kowa, kana yin waƙoƙi ko kuma ya ne?
Ina yin waƙoƙi mana, amma idan zan yi waƙa ai ba da harshen Fulatanci nake yi ba.
Da Hausa kake?
Da Hausa nake.
Kamar yanzu a bisa kai waƙoƙi rubuta kake ko kuma kama ana rubuta maka ka waƙa kai waƙa?
Ni nake rubuta waƙoƙi da kayina, idan na rubuta kuma a rera. Wani lokacin ma wani zai zo ya ce in rubuta masa, sai na rubuta masa kuma ya je ya rera. Ina rubuta waƙa ne da kayina.
Kamar yanzu kai kana iya kamar yin waƙa kai tsaye haka ko kuma sai ka ɗauki lokaci kake karanta?
To saboda kasancewar idan kana so kai abun da zai burge jama'a yana buƙatar tunani, shi yasa muke zaunawa mu rubuta. Saboda
Yanzu in na ce maka kana iya rera ma Radio Sahara waƙa haka kai tsaye, kana iya?
Awa zan rera waƙa? Yanzu?
Radio, gidan Radio Sahara.
Menene sunan gidan radio?
Radio Sahara.
Sahara? To, in na ce zan rera musu waƙa yanzu bai zama lallai ta burge su ba. Saboda duk abin da za a yi shi a rubuce ya fi daɗi.
Eh, za mu maka ɗan amshi, za mu zama ɗan amshi.
Ok, za ka zama 'yan amshi? To shi kenan.
Me ya kamata ya riƙa ce?
Yanzu duk abin da na ce, kashe kashe ƙwarai.
To mu je. Ai mu biyu ne.
Eh, zan taya shi, ai sai mai bibiyu ba.
Eh, shi kai ma za ka
San da wanda ya saba, wanda bai saba ka amshi ba abin bai daɗi, amma ga wanda za a amsa maka.
Insha Allah. To mu je.
To Kilishi, ka shirya?
Na shirya.
Ani gani na ku ‘yan nazare jami'a uban waƙa.
Kwarai.
Me masu gidan rediyo?
Radio Sahara. Sahara.
Ok. Ni gani na ku ‘yan nazare jami'a uban waƙa.
He he, ƙwarai, he he.
Sahara gidan rediyo ne wanda ke da alfanu.
He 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 he, ƙwarai.
Ina ga abin zai wa kamar ba inda ma an sa kiɗi da abin ya hita ya daidai. To muna muku fata ne. To za mu koma wajen Kilishi, abokin tahiyar taka wanda kuke gabatar da wasanni tare. Kilishi, to da me kuka zama?
Wallahi tallahi Kilishi, na zo da tsaraba iri-iri, kala-kala, samfur-samfur. Abun fa sai wanda ya zo ya ga mu ido da ido, ga mu gashi. Saboda kar ki bari, kar ka bari, kar su bari a baka labari. Gani ya kori ji, ka zo ka gan mu ido da ido zai fi. Saboda ka a gaya maka a ce ai yau Kilishi da Gidado sun zo. A'a, na fi so ka zo, kuma duk wani masoyina, masoyin Gidado, mace ko namiji, yaro ko babba, muna so mu gan shi a wannan fili inda za mu gabatar da wasa. Dan tun kan na zo Agadas ake ta magana, nake jin abokanan aiki na 'yan fim suna cewa Agadas suna son baki, suna karɓar baki hannu bibbiyu. Kuma da na zo tun jiya na fara gani, da ke jiya so mun taɓa na gani, amma yau shine tsantsar ƙauna da mutanen Agadas za su fito su nuna mana, don mu ma masoyansu ne. Takanas ta Kano muka taho tun daga Najeriya domin mu zo mu ga mutanen Agadas, mutanen Agadas su ga mu. To mun ji daɗi, alhamdulillah. Wasa kuma insha Allah ba za mu taɓa ba su kunya ba, billahi azimu. Duk wacce ta san ita ƙawata ce ta fito, iyayen ɗaki na ku fito, ban ɗauke wa kowace ba, a fito fa mu zo mu haɗu a gidan wasa, mu girgije mu raƙashi. Billahi azim, yau rawa, Ba riƙe hannun yaro, sai na girgije. Akwai rawar tambola, akwai rawar da ake yi, gashi nan dai ba zan ma faɗe su ba, sai dai mutum ya zo ya gani. Zan ba da kwas na rawa. Yawwa, akwai kwasa-kwasai na rawa da mutum zai koya. Billahi lazimi, kilishi ce yau za ta girgije. Zan girgije, ba zan ji bari ba. A to don haka a faɗo a antayo a zo za ta fashi aye mai. Ni ce da kaina Kilishin Monsisi. Wallahi ai ku fito yau ƙarfe 8 a NDC, a nan za mu haɗu ido da ido. Wallahi duk wani masoyina da masoyiyata, kai kowa fa, babba yaro, mace ko namiji, Allah ban ɗauke muku ba, ku fito don ku muka zo. Kuma duk inda ɗan fim yake, duk inda masoyanka suke, a nan kake. To gashi mun yi takanas ta Kano kuma mun zo. Don haka a fito don Allah. Allah ya ba ku ikon zuwa, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To mun gode Kilishi, za mu koma wajen Gidado. Gidado, kama me ne ainihin sunanka, kamar ka ɗauki sunan Gidado?
Sunana Abdulsalam, to sai official name ɗina da na fara harkar fim sai ya koma Abdul M Nazari saboda waƙoƙi da nake. Ai waƙoƙi na fara.
Mai nazari.
Yauwa, ina da tunani saboda in ka rubuta waƙa da kaina tun ina ɗan ƙarami. So da na fara shirin Daɗin Kowa kuma sai na koma Gidaɗo saboda su shine sunan da yake rubuce a script ɗina na shirin Daɗin Kowa. Shine mutane suka fi sani na da Gidaɗo, amma dai duk wanda ya san ni ba, official name ɗina Abdul M Nazari. Shi yasa in zan yi waƙa nakan ce ni ne M Nazari mai waƙa.
Amma ainihin ka kai ba Fulatani ne ko? Fulatani ne.
A no, ni ba Bafulatani ba.
Kamar ina ga kana iya ɗauka Hausar harshen su haka da gaugawa.
Eh to ai aiki ne. Idan aiki ya zo, duk yadda aiki ya zo ma haka za ka gudanar da shi.
To shi ne za mu koma masu jin mu da sauraron mu. Mutane ma suna da ida da samun dama su zo su ga Gidado.
To kamar yadda wancan yayi shi ma ya faɗi, ku huto ku wani sai ku yi magana ku ta ƙarshe sai mu abun ga lokaci.
Gidado, wani kira za ka yi ga al'umma kuma da wani barkwanci za ka ji hankalin mutane don su tabbatar da kai ne muke tare da a nan cikin ɗakin magana?
Ina kira ga mutane su zo su kalle ni saboda akwai tsaraba kala-kala da na taho da ita tun daga Najeriya. Kamar yadda na gaya muku, soyayya ce ta kawo mu kuma za mu ga masoya. Za mu gabatar da wasan sosai ƙwarai kuma za mu yi rawa kamar yadda Kilishi yake cewa zai rawa. A to mashama ta yi rawa bare namiji. Ni da kake gani na sai in shashe, in cashe, in cashe, in cashe, in tike rawa. Ka manta na je na yi rawa har aka kama ni aka yi min bulala. Bulala 20 aka yi min tsaban na yi rawa. Rawa tashi ta fita kowa kyau, ana jin haushi sai aka yi min bulala. Kuma albishirin da zan muku shine na zo da tsaraba saboda Hajiya ta san ni mayan burodi ne, sai ta bani burodi ta ce in taho da shi garin Agadez. Dan haka ba zan shi burodi ba sai a wajen wasa. Ku zo ina gutsura ina shi kuna kallo kuna mun tafi. Zan shi burodi sosai kuma zan yi rawa. Kuma yau na muku alkawari idan kun zo dan uban Kilishi sai ya koma namiji.
A'a, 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 na fi ka iya rawa. Dan rawa in gaya maka na iya ta kala kala, samfur samfur. Kai ba Bafulatani ne ba. Kai ka kiyaye Bafulatani.
Jayayya za ka yi da ni?
A'a.
A jaya yake ne? To in a jaya yake joni joni min duka je a radun Allah.
Wallahi ba magana duka je, duka je bibbiɗa je. Lallasawa je.
Ka ji sha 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 ba ka ji ta shi kashe wannan an zo ɓangaren mu ka bar mu kawai.
Ai wallahi lallasawa da gaban filin wasa jama'a ce, wallahi suna gani duk kilishin je yi maka dukan je, billahi azimu.
A radu ba kya jin Fulatanci, ki ƙyale mu, wannan ɓangaren mu ne.
Ni ce nake dukan maza fa. Ke mace ce ba na ce ke zaki da ke, ai ƙarya ne.
To yau dan Fulani zai shi ubanki a cikin gurin wasa kuma a kan idon jama'a.
Ai mu haɗu a can masoya su gani kuma su za su ba da shaida abin. Kai ka kiyayen Laura ma bata ci gaba ba.
Ba zan kiyaye ka ba, sai dai masoya idan sun zo za su gane ni da kai waye zai shika alkawari. Sai ka dawo namiji a radu kana namiji ka mai da kanka
Yadda na fasa wa Iliya baki har da jini, to billahi azim kai ma bakin ka sai yayi haila. Gaya ma.
Ni da kai mu haɗu a sha.
Bye.
Haka ne, to za mu haɗu a can filin wasanni na samari da 'yan mata, Maison de la Culture Bati Malaya, MGC kenan. Za mu haɗu ƙarfe 8. Ubangiji Allah sake sada mu da alheri. Muke ce muku masalam, bye bye, sai an ji muku.